Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da dawowa. To a darasinmu na yau za mu ga menene mensuration, wanda yake the act or process of measuring, hanya ce da ake awo, a auna nan a auna can, da tsayi da faɗi da kuma tudu. Shine the study of measurement, yadda ake karanta yadda ake aune-aune. To za mu ga 2D kafin aji na gaba kuma sai mu ga 3D shapes insha Allah. To ga na farko nan mun ɗauka, wato perimeter. Perimeter ba wani dogon abu bane na daban, yana nufin length, tsayi na boundaries na iyakar da muke da shi na shape ko kuma na ɗaki. Kamar a ce ɗaki mai bango, kowane bango na da tsawon shi daban, sai a haɗa gaba ɗaya. To sum na adadin length ɗinsu zai bada perimeter na wannan ɗakin ko kuma na wannan shape ɗin. Kamar square, idan muna da square muna da buƙatar kawai mu samu length ƙwaya ɗaya ne, sai mu multiplying by 4, sai ya bamu complete perimeter na wannan size ɗin shape ɗin. To yanzu bari mu ɗau misali na wannan triangle ɗin, za mu yi measuring ɗin length ɗinsa ta ko'ina da centimeter, sai mu ga me zai bamu. Daga nan sai mu ga me perimeter zai bamu. Side uku gare, sai mu adding na length ɗin kowane side, shikenan. To ga shi nan an yi measuring, side B ya bamu 22 cm, side A ya bamu 14.5 cm, side C shi kuma 26 cm. Mun haɗa gaba ɗaya, perimeter ya zama A B plus A plus C. Don haka perimeter of angle ABC is 22 plus 14.5 plus 26 cm, which is equal to 62.5 cm. To da haka ake samun perimeter, tunda an samu length na kowanne side kuma an yi adding. Shikenan, sai mu je misali na gaba. To ga wani misalin na biyu, perimeter of a square, square ABCD. To idan mun auna kowace A muna da 13 cm, kamar yadda kuke gani, A ta sama, ta gefe, ta ƙasa, ta kwiɓi, gaba ɗaya mun samu 13 cm. To formula mu ita ce 4A, shine amsar mu. To don haka perimeter na wannan square zai zama 4 times 13 kenan, perimeter is 52 cm. To a wannan misalin kuma muna da rectangle. Idan ba ku manta ba, na ce perimeter shine length, tsayi na bango da bango na zagaye na object. Misali a ce rectangle ko square ko dai sauran wasu angles da muke da su, ko ma da ɗaki ne ko gari ne ko gona ce, duk abin da ake so a auna zagayen shi ya zagaya, to an samu perimeter ɗinsa kenan. To ga boundaries na wannan kan iyakar wannan rectangle ɗin, za mu auna shi. Idan mun auna side A na sama da na ƙasa zai bamu 25.5 cm, shi kuma side B na gefe da na can kwiɓin shi ma duk zai bamu 11 cm ne. Kamar dai kuke gani, yanzu formula mu za ta zama perimeter is equal to 2A plus 2B, ko kuma ya zama 2 in bracket A plus B. Shikenan, shine formula mu. Don haka perimeter na nan rectangle ɗin ya zama 2 into bracket 25.5 plus 11, wanda yake daidai da 2 into bracket 36.5, wanda yake daidai da 73. Perimeter mu ya kama 73 cm kenan. To kamar haka ake auna kowane rectangle da an yi amfani da wannan formular. To side A guda biyu tsawonsa ɗaya, side B guda biyu tsawonsa ɗaya, don haka ya zama 2A plus 2B. Shi ne normal formula da ake amfani da shi domin a samo ainihin Perimeter na rectangle. Ina fata an fahimta. To, shi ma nan ga wani rectangle ɗin nan kamar dai wanda aka yi wancan, nan kuma rectangle ne X da kuma Y. To, angle X da ke sama da angle X da ke ƙasa duk ya bamu 27 centimeter. Sannan angle Y da ke gefe da kwiɓi shi kuma ya bamu complete 11 centimeter. Don haka za mu yi amfani da formula mu na perimeter. Perimeter na wannan rectangle ɗin ya zama is equal to 2x plus 2y, ko kuma ya zama perimeter is equal to 2 into bracket x plus y. Kenan perimeter mu na wannan rectangle ɗin ya kama 2 into 27 plus 11, wanda yake daidai da 2 into 38. Perimeter mu ya kama 76. Wannan haka yake, ina fata an fahimta. To, wannan shine ƙarshen darasinmu, sai mu haɗu a darasi na gaban Allah ya kai mu, da za mu ga area of these shapes.